Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Burina, kashi na 23. A ƙarshen kashi na 22 mun tsaya ne a inda Hajiya Rahina ta shigo gidan Baba Sani domin ba wa Baba Sani haƙuri kan korar Amina da ya yi. Suka tarar da Inna ta yi dambun acca, ta zubo musu suna ci suna santi. Yanzu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Hajiya, don Allah ‘yan mini kaɗan to. Na'ila ta matso, ni ma tun da kowa ya ci sai na ci. Kya kai shi in dai kaya ne, in ji Inna tana kallon Na'ila. Ƙyale ta kawai Inna, idan ba za ku iya ci a gargajiyance ba sai ki yi haɗin na zamani. Ya za a haɗa ya Minat, in ji Hafsat. Na ce kuna iya yin amfani da ganyen kabeji ko alayyaho ko ku haɗa karas da kayan ƙanshin bature maimakon kifi, ku daka naman rago, shanu ko kaza ku zuba a ciki, tunda na lura abin ƙwai za ku iya zubawa cikin dambun acca. Hajiya Rahina ta nutsu sosai bayan su Na'ila sun fita da kayan da muka ci abinci domin su wanke, ni kuma ina ba wa Ummi abinci. Inna ba ta yi hanzarin amsa tambayar da ta jefo mata ba. Zuwa can ta ce, al'amarin babansu Amina sai haƙuri Hajiya, amma babu abin da ya fi fushin da ya da ita ya kore ta, domin ko kowanne ɗa gidan ubansa ne abin tunƙahonsa. Salamu alaikum, ko Saratu ba ta ji ne? A zatonsa ‘yan kitson nata ta tara yadda yake faɗi tun da ya ga mota a waje. Na yi saurin ajiye Ummi na fito na durƙusa ina gaishe shi. Maimakon ya amsa, me kika zo yi min a gidana? Ya fito daga bakinsa. Tambayar ya ƙona min rai, na yi shiru. Jin haka ta fito, don ta san zai iya ci gaba da yi. Ka shigo ku gaisa da Hajiya Rahina. Ya yi kamar ya juya, Allah ya taro mana shi. Ya yi ƙwata, kana ya sallama cikin ɗakin, Inna ta bi bayansa. Bayan sun gaisa, Baba Sani ya daɗe yana daddaka ‘yar yatsarsa ɗaya a ƙasa sakamakon masifar da ke cinsa. Amma ya kasa buɗe baki ya furta wata mummunan kalma ga Hajiya Rahina saboda kwarjinin da Allah ya yi wa baiwarsa. Ba kowa zai kalle ta ya iya faɗin maganar da bata dace ba gaba gaɗi a gabanta. Ta ja numfashi ta ce, Malam, ba ina maka shishshigi cikin ahalinka ba ne, kuma alal haƙiƙa dole ka yi ɓacin rai. Duk uba na gari yana baƙin cikin ya auras da ‘yarsa a ce auren ya mutu, dole ranka ya sosu. Na kuma fahimce ka sosai. Hannunka bai taɓa yankewa ka yanke ka yar ba. Haba, ai yanzu da gudu ake, kun fi ni sanin haka tunda kuna zuwa asibiti kuna ganin yadda likitocin ke aikinsu. Ta yi murmushi, lallai akan yanke idan hakan ne kawai zai sa maras lafiya ya tsira da rayuwarsa baba. Amma a yanayi da al'amari irin na su Aminatu, maimakon gyara sai a yi ɓarna. Sam babu wani riba kan fushin da ka yi, don haka ka yafe mata. Ya ɗago kai, to zan duba batunki, amma sai ta gane rashin jin maganata ba alkhairi ne a gare ta ba. Ƙanwar uwar tata. Inna za ta yi magana, Hajiya Rahina ta riga ta. To idan na roƙi alfarmar ka amince Aminatu ta dawo gidana da zama, za ka amince min? Maganarta ba mahaifinmu kaɗai ya ba mamaki ba, har da ni da nake waje ina sauraron su. Muka kasa kunnuwa mu ji amsar da zai bayar. Buɗe bakinsa sai ya ce, roƙonki Amina ta yi? Na yi zaton ka san halin ‘yarka malam. Na sa ran ko da na zo maka da irin wannan hasashen ba za ka taɓa yadda ba. Dalili da yaranka sun horu da tsayawa a inda Allah ya ajiye su. Ɗan zaman da na yi da Amina na fahimci yarinya ce mai wadatar zuci. Ba ta da kwaɗayi, a dalilin haka har yanzu ta kasa sakin jikinta da ni duk yadda nake janyo ta kusa da ni. Don haka kar ka yi tunanin za ta iya buɗe baki ta tambaye ni wani abu. Ga mamakinmu sai muka ji mahaifinmu na faɗin, alal haƙiƙa Aminatu yarinya ce mai kawaici da kyakkyawan ɗabi'u. Shaidarta kan haka, ko kafara ba zan yi ba. Wani sanyi na ji ya ratsa min zuciya a dalilin yabona.
Tabbas wannan shaidar nasa ba ƙaramin ɗimbin alkhairi zai jawo min ba. Alhamdulillahi na ji Hajiya da Inna sun tara faɗi. To me ka gani game da abin da na ce? Ya gyaɗa kai, idan na amince, kar ki taɓa tunanin ko ina neman kai ne da iyalina. A'a, ko da na kore ta, koya mata darasi na yi don gaba idan ta yi aure ta zauna gidan mijinta, kar ta ce za ta zama wacce za a rinƙa yi wa ƙidayar yawan mazajen da ta aura. Wannan na Allah ne ai malam, mu ba mu fatar hakan ta kasance a gare ta. Ya gyaɗa murya, Hajiya, a dalilin karamci da mutunta ni da kika yi, zan iya amincewa da Amina ta dawo gidanki ta zauna, amma a matsayin wa? Hajiya ta yi murmushi ta ce, zan yi farin ciki idan ta zauna a tare da ni matsayin ƙanwata, ‘yar uwata. Sannan ba zan ɓoye maka ba, ni ɗin ba mai lafiya ba ce. Ta bayyana masa larurarta kafin ta ci gaba. Da na amincewa mace mai haƙuri da jajircewa wacce za ta iya taimakona duk lokacin da na gaza. Ba don na rasa mai yi min hidima cikin ‘yan uwana ba, a'a. Allah ya dasa min ƙaunar Aminatu cikin zuciyata, don haka nake sa har Allah ya kawo iyakar zamanmu. Babban magana kenan, in ji Baba. Ina buƙatar nazari da shawara, in ya so duk abin da muka tattauna za ki ji. Hajiya Rahina ta ce, ƙwarai gaggawa yana daga cikin aikin shaiɗan. Aiki da shawara shi ya fi inganci. Ina godiya saurare na da ka yi, Allah ya ƙara girma. Baba ya amsa, ni ke da godiya Hajiya, wanda ya ce yana son naka ai ya gama maka komai. Allah ya baki lafiya ya tashi kafaɗa. Sosai Hajiya ta ji daɗin yadda ya mata, ta amsa, amin Baba. Yana fita ya ƙwala wa Na'ila kira. Ta garzayo a guje ya nuna ɗakin Inna, ita waccan yarinyar ba za ki maida musu da ita gidansu ba ne? Ta sosa kanta, yanzun nan zan kai ta Baba, na tsaya wanke-wanke ne. Ki bar abin da kike yi har ki dawo tukunna. To, ta amsa cikin hanzari ta shiga ɗauko Ummi. Baba ya ce in maishe ta gida yanzun nan. Hajiya Rahina ta girgiza kai cikin tausayi. Na manta an ce sun amshe Ummi don rashin tausayi. Inna ta ce ai ta kwana biyu a hannunsu. Ta saba, ba su dai samu fitinanniya ba da sun dawo muku da ita da kansu, in ji Hajiya. Ke Hafsat, ku kwaso mata kayanta cikin mota. Da mun yi mata godiya har babu iyaka, saboda a yinin nan ta kashe mana kuɗi masu yawa. Na kasa daurewa na ɗauko batun komawa ta hannunta da ta roƙi Baba. Ta ce ba yanzu za mu yi magana ba har sai ya yarda, amma ki zauna da shirin komawa Arkila da zama. Hajiya ba ta bar gidanmu ba sai da suka yi sallar la'asar. Mun rabu da ita cewan duk halin da ake ciki zan jira Anta Aliya ta dawo sai ta kira ta shaida mata. Muka yi musu rakiya har cikin mota a inda muka taras da Baba yana hira da direbanta. Ta ciro kuɗi ta miƙa masa ya ƙi karɓa, ta juyo ta damƙa min a hannu ta ce ki ba malam don Allah. Ni ma da ƙyar na karɓa saboda an ce aiki da hankali. Suna wucewa na durƙusa na miƙa wa mahaifina kuɗin. Kafin ya amsa ya ce ki jira ni, ina son ganin ki kafin ki wuce gidan Halima. Na amsa to Baba. Na'ila ta fito riƙe da jakar kayan sayayyan da aka yi wa Ummi ta ce Baba na tafi gidan Baba Haladu. Ya ce ki tafi ki kai ta salin alin ki fito, ban ce ki tsaya neman zance ba. Baba ka fa san halin mutanen gidan Baba Haladu da sa ido da tsokanar magana. Na san halin ki ke ma, na san ki sarai da rashin barin sai ta kwana. Don haka na gargaɗe ki, ki iya babu sa'arki cikin gidan yauwa. Insha Allah zan kiyaye Baba. Yini guda Baba Haladu bai ji motsin Ummi ba, bai kuma ga gilma. A karo na huɗu ya sake shigowa cikin gidansa bayan sallar la'asar. Ya ja tunga ya tsaya daga gefe yana kallo da nazarin tsakar gidan daga gefe. Ya rasa dalilin da ya sa yau ya mai da hankalinsa wajen kallon hilimin tarin sharar da matan gidan suka jibge. Banda datti da warin yayi, ko ina ya yi ƙura. A taƙaice sharar cikin gidan ya zame musu aiki jawur. Babu mai iya sharo ƙofar ɗakinta ta haɗa da sauran filin gidan ta tsaftace, balle kuma a kai ga batun tsaftace inda suka ɗaura dabbobinsu. Haka nan ya ji yana faɗin, Allah ka ji ƙan Amina ba Domin ita ce ke gyara gidansa tsaf, ta tsaftace shi, ko sun lalata ba ta ƙyashi. Ko ya yi ajiyar zuciya sannan ya ƙarasa wajen matan da matan ƙannensa ya bi su da kallon takaici tukunna kafin ya furta. Yanzu ke Dudu a ce kina gaza sa ido a share cikin gidan nan? Kun gwammace ku yi ta mulmula cikin dauɗa ko? Gwaggo Dudu ta ɗago daga gyaran goron da take yi ta ce, Allah ya sa ga malam, yau kuma abin da ka taho da shi kenan? Gwaggo Habi ta ce, to idan ban da abinka ga surukai a cikin gida. Mu ya dace da girmanmu duk baya ya ƙage? Ya musu harara, wani irin zancen banza ne kuke yi? Menene amfanin kasancewar ku manya a wuri? Ko kuwa shin ita Aminatu da ta rinƙa wahalar gyara gidan nan, ita bata san ciwon kanta ba ne? Ladi ta juyo. Baba, yau gori ne kuma ya tashi? Da ƙaniya, ni kike faɗa wa maganar banza? In gori ne, na yi muku, kuna zaune kamar jakuna babu mai iya kankanta kanta balle ta kankanta yaranta. Ke Ladi, ko kafin in shigo sai da na kama yaronki na share mishi majina a hancinsa. Kun sa duk anguwa kowa sai yi da ku yake yi saboda ƙazanta. Gwaggo Habi ta rangaɗa guda, a haye, a ce har Allah ya kawo ranar yabo. Yau ina Aminatu ta ji sambatun da malam ke yi a kanta. Sambatu, Baba Haladu ya kalli Gwaggo Habi cikin fushi. Daure ki kira ni mahaukaci in san kin mayar min da magana. Gwaggo Dudu ta ce, Malam, rabu da ita saboda na lura ƙiris take jira a yi zancen Amina ta fara yi mana arashi. Ni kuwa wallahi tun ranar da ta taka dokarka ta fice min a rai fit. Kai ma malam ban ga dalilin ɗauko zancenta a yanzu ba. Baba Haladu ya ce, shin ina Ummi yau duk ban ji motsinta ba. Sai ka tambayi uwar goyonta, mu ma yau ba mu sanya ta a idanunmu ba. Gwaggo Dudu ta mayar da bayani. Rabi'a, miƙo min Ummi mu fita waje ta yi kallon babur da motoci masu wucewa. Wallahi ba zan fasa faɗin al'amarinka na ɗaure min kai ba malam. Wai shin ka mance ita Ummin nan korar kare kuka yi mata ita da uwarta? To meye na damuwa don ka yi ni yau baka ganta ba? Ya dalla mata harara. Habi, waye bai san tsautsayi da aikin shaiɗan ba? Ko da na kore su, ai kin san dalilina. Ina kuma nan kan bakana in dai maganar zuwa asibiti ne. Baba kenan duk sambatun da kake ya tashi a tutar ma'ahu tunda Ummi dai daga asibiti ta fito ta dawo kana runguma shi nasarar halan maƙalewa ya a jikinta. Na ce taho ki faɗa min hujjar da ba zan ɗauki jikanyata ba. Oh, baƙin ciki kike yi tunda ke baki haifo wanda za a ɗauka ba? Kyan kira, kyan amsawa, maras kunya, in ji Gwaggo Dudu tana kallon Rabi'a da ta gama jero wa Baba Haladu bayani. Duk da baƙin cikin jin kalamansu da ya rufe ta, bata nuna ba ta yi murmushi ta ce, kamar kumbo kamar kayanta, ban yi mamaki ba don kun yi min gorin haihuwa. Jahilci zai hana ku san Allah ke bayarwa ba mutum ke ba wa kansa ba. Ahuwanku, Na'ila ta faɗi yayin da ta cusa kai cikin gidan. Baba, daidai wannan lokacin da sa'insa ya fara zafi. Suka kallo ta gaba ɗaya, ahuwa kuma Na'ila, Rabi'a ta tambaye ta. Na'ila ta yi dariya ta ce, kin san gidan baba hatta da magana sun fi gane na gargajiya. Da ka bauɗe su kira ka ɗan izala tare da mugayyar fassara. Kin ga ga ‘yarki na dawo da ita. Baba Haladu ya fusata da jin kalaman Na'ila. Kin ga naki ya yi mata da kuwa. Kina nufin ni kahiri ne da ban san sallama ba ko shin matan gidan kike yi wa rashin mutunci? Na'ila ta girgiza kai tare da riƙe haɓa. Ni fa baba ba da kai nake yi ba. Gani na yi sai mutum ya yi ta sheƙa sallama babu mai amsawa. Gidanku na ce, rufa min bakinki. Baba ya girgiza kai. Wannan yarinya albasa ba ta yi halin ruwa ba. Wallahi da kin biyo halin Saratu da ba haka. Rabi'a ta sa hannu ta karɓi Ummi tare da tsarabar da Ummi tafiya ta yi riba kenan. Ina ta samo waɗannan kaya haka? Na'ila ta juya. Kin san duk inda mutum yake baya rasa mai ƙaunarsa a rayuwa. Yadda ya Aminat ke da maƙiya hakan take da masoya. Kuma ɗaya daga cikinsu ne ta yi wa Ummi kyautar girma. Buɗe kowa ya gani, ta kariƙe cikin gadara. Gwaggo Dudu ta nuna ta da hannu. Ai ni ina tsoro da shakkar ki rasa mai aurenki saboda fitinarki da kaifin baki. Gwaggo Habi kuwa ta rinƙa ɗaga rigunan Ummi tana faɗin masha Allah.
An gode Na'ila. Rabi'a ma ta ɗaga wata rigar ta ce, na yarda bigi sai bigi, lallai kyautar manya ne, wannan rigar kaɗai kuɗinta zai sayi kayan Ummi tas. Na'ila, madalla da masoyan ƙwarai. Jummai da ke ɗaki ma gulma ya fito da ita, suka tsaya ita da Ladi suna kallo kowa na mai da martani. Baba Haladu ya runguma hannu ya cika ya fam da fushi. Ke Rabi'a, yaushe ne aka taho aka fita da yarinyar nan? Ba a sanar da ni ba, ko ban isa da gidana? Ta amsa, ƙwarai ka isa baba, amma ka tuna ba ka iko da ɗanka ka ce kuma za ka yi da ɗan wani. Ummi da sanin babanta aka fita da ita, hasali ma da hannun shi ya ɗauke ta ya kai ta. Cikin faɗa ya tambaye ta, ya kai ta ina? Rabi'a ta kalli Na'ila, ita kuma ta ji kamar ta buɗe baki ta ce asibiti mana. Ta yi gudun kar fitina ta tashi. Mahaifinta ya ci gidansu tunda ya ja mata kunne, don haka suka saki murmushi baki ɗaya. Na'ila ta ce, ni kam na idar da saƙo sai an jima. Ta fita babu wanda ya bi ta kanta. Ta ga ya ƙura mata idanu yana jiran amsarta. Sai ta kwashe kayan Ummi ta ce, Baba, amsarka na wajen Haruna, in ya shigo ka tambaye sa. Baba Haladu ya ƙara hazziƙa, ai na san da Haruna na tambaye ki, faɗa min gaskiya. Yawon kwaraka ne aka kai jikanyata ko kuwa? Ta tuntsire da dariya, kwaraka fa ka ce baba, bayan ka ji mai ƙaunar mamanta, ka ko san ba a mai da hannun kyauta. To ni zan mayar musu kayan tsiyarsu, lallai ba za a sanya mata tarkacen wofi ba. Na matsu in ji dalilin tsaida ni da mahaifina ya yi, duk da ina zargin bai rasa nasaba da maganar Hajiya Rahina wanda ni kaina zuciyata ba ta yi na'am da komawa gidanta ba. Na daɗe ina zaune kan sallaya ina addu'o'in zaɓin Allah kan al'amarin. Bayan na idar da sallar magariba, yayin da Na'ila ta dinga zazzage wa Inna bidirin da ta baro ana yi gida. Inna ta girgiza kai, Allah dai ya ganar da waɗannan mutane. Ni komi aka ce za su yi bana musawa. Gulma da tsegumin jama'a ne ta dawo tana faɗa miki kina sauraron ta ko? In ji baba. O'o, meye na tsegumi gidan Haladu? Tunda ko yaron da ke goye ya san waɗanne irin mutane. Inna ta mayar masa. Sannu da shigowa baba, na yi hanzarin faɗi don katse sa'insan da na ji suna son farawa a yayin da Na'ila suka nutsu waje ɗaya ita da Hauwa ‘yar autanmu. Baba Sani ya zauna yana bayan ya amsa sannuna ya kuma ɗauki lokaci yana tunani kafin ya fara yi min magana ba cikin faɗa ba a karo na farko tun bayan da aurena ya mutu. Ki bani hankalinki nan, ki kuma amsa mini dukkanin tambayoyin da zan yi miki tsakaninki da Allah. Na gyara zama cikin nutsuwa na amsa, to baba, yau saura kwana nawa ki ƙara idda? Na ɗago cikin mamaki saboda ba wannan tambayar na zata zai yi min ba. Inna ta ji shiru ta amsa, kwanaki 4 suka rage kacal. Yayi kamar zai hantare ta ya fasa, ya sake kallo na. Me za ki yi bayan cikar iddar taki? Na ja numfashi na fara mutsuniyar sanar da shi zancen karatu saboda fargaban abin da wallahi na san ko ba. Don haka na fara karanto addu'ar neman jagorancin Ubangiji kan abu ya sa ya yi tasiri cikin. Na ƙara jan numfashi na ce, Baba, a gaskiya ina sha'awar ci gaba da karatuna ne, kuma har na samu gurbin karatun sakandare a makaranta. Wannan karan shi ne ya ja numfashi ya fesar. A taƙaice babu zancen sake aure cikin tsarinki. Na yi saurin girgiza kai, a'a ba nufina kenan ba. Faɗa min yadda zan fahimce ki Amina. Inna ta ji na kasa ci gaba da magana ta tsoma bakinta. Aure gare ta tunda ko ‘yar musulmi take. Ba magana aure a rayuwarta yanzu bisa dukkan alamu, ita zancen shiga makaranta take gotai-gotai da ita. Gemu baya hana ilimi baba, wallahi duk shekarun mutum in ya dage ya sanya wa zuciyarsa zai nemi ilimi, zai samu ne. Kuma ni ba nufina neman ilimin boko kawai ba, har da islamiyya ina son komawa. Ko ban koyi hadda irin na Na'ila ba, na ƙara tisa tilawar Alƙur'ani na da wasu littattafan addinin. Na'ila ta yi caraf ta ce, har da masu shekarunka suna komawa makaranta wallahi. Allah ya sawwaƙa muka ji muryar Allah bai yi min sutura in yaye ta dan ƙaryar banza.
In ban da ƙarshen duniya, yaushe ne za a ce dattijo kamata ya koma yana zama cikin azuzuwa tare da ƙannen shi da jikoki wai ya je neman ilimi? Me zai ci da karatun banda ƙaniya? Hmm, in ji Na'ila, wallahi baba wani ɗan ajinmu har jami'a ya koma, kuma babu ruwan shi da surutun mutane. Yana nan yana ƙaruwa da samun ilimi. Ya ce yana baƙin cikin yadda iyayen shi ba su sanya shi a makaranta ba tun da ƙuruciyarsa. Idan na sake jin harshenki ya motsa a wurin nan, ranki zai ɓaci Na'ila. Wai me yasa ba kya jin magana ne? Inna ma ta gargaɗe ta. To ki mana shiru ko ki tashi ki bar ɗakin. Na cije na ce zan iya maka alƙawarin yin aure duk lokacin da Allah ya sa na samu miji na gari wanda ya amince zai ƙyale ni in ci gaba da karatuna baba. Amma yanzu ka yafe min, ka yi min haƙuri in koma makarantata. Eh to, da yake ba cikin gidana za ki zauna ba, ba zan rinƙa ganin kaiwa da kawowarki a unguwa ba, babu ruwana da karatunki, ki ƙarata can. Cikin zuciyata na ce, dama-dama ya fi ya furta min bai yafe mini ba. Sai maganar Hajiyar da kika cinno mini ita. Na ce wallahi ban taɓa tunanin Hajiya Rahina za ta zo gidanmu ba balle in yi tunanin har za ta nemi in zauna a hannunta. Kai ka san ko kusa ba na son hulɗa da masu hannu da shuni. Na san haka sosai, shi yasa kika ga ai ban ɗauki abin da zafi ba. Ina bi a sannu. To ke Saratu me kika gani? Shawara ɗaukar ɗaki ne malam, ni a nawa hangen babu laifi idan ka amince ta zauna can, ko don ƙaunar da ta nuna mata, iyaka idan ta je ta ga matsala ai ita ba yarinya ba ce sai ta nemi gidansu. Ya gyaɗa kai, na ji ra'ayinku shikenan ta yi ta tafiya. Karatu kuwa ba da miyan bakina za ki yi ba, don dai an yi min fin ƙarfi ne. Na sauke ajiyar zuciya na ƙara ladabtar da kaina sosai a gaban mahaifina na ce, godiya nake baba, Allah ya ja kwana, amma don Allah ina roƙo kar ka ƙullace ni a zuciyarka kan karatuna, kar in rinƙa ganin ba daidai ba. Amincewar da na yi ba yana nufin na baki lasisin yawo ne ba, ki ci gaba da kwatanta halin dattako da aka san ki da shi, banda kwaɗayi, ki kuma tsaya a kan matsayinki, ki kuma rintsa idanunki kan abin duniyar da za ki gani, ki tsaya inda suka ajiye ki, kina ji na ko? Ƙwarai baba, na ɗauki nasiharka na gode. Kaza ba tana taka ɗanta ba ne don ba ta ƙaunarsa ba. Amina, sai don ta koya masa hankali kuma ban ƙullace ki. Na ɗago cikin al'ajabi cikin raina na ce ikon Allah, jama'a kamar dai wani shahararren malami ya zaunar da baba ya yi masa wa'azi. Gaskiya addu'ar da muke yi na Allah ya karkato da shi kan hanya madaidaiciya ta fara tasiri. Al'ajabin ya zama ba nawa kaɗai ba har da na mahaifiyarmu da Na'ila. Ya kuma lura kowannenmu na kallonsa, don haka sai da ya miƙe tsaye ya ce, na san abin da nake yi sarai, ke Aminatu shirya ki koma gidan Halima tun dare bai ƙara yi ba. Na'ila ta maraice, don Allah baba ka bar. Ya juyo a fusace, in karya rantsuwar da na yi? Zan fitar maka da kono malam, in dan wannan ne ina ta faɗi da sauri. Ya ce, da gaban haka ki ƙara geron wajen kunu mu sha, ya fi lada. Muka kalli juna, mai hali dai bai barin halinsa, amma lokaci dai. Ina fatan wata rana mu waye gari Allah ya tsamo mahaifinmu cikin waɗannan magidanta shi ma zaune. Allahumma amin. Cikin sanda Haruna ya rinƙa tafiya yana ɗan waige-waige, hagu da damansa gudun kar a gansa. Ba tare da ya lura ba suka yi arangama da Baba Haladu daidai wajen turken saniyarsa ya cakumo wuyan rigarsa. Ɗan neman da kare, ni za ka mayar tsohon banza? Mu je ka faɗa min abin da ka taka kake sa ƙafa kana fatali da ƙa'idojina. Ya yi tsumi yana kiciniyar ƙwace rigarsa a hannun mahaifinsa da ya kama ya ci mimiye. Laifin ya ƙara harzuƙa, sai na ji shaƙa sai in yi maka bayani. Ni za ka wulaƙanta wajen matarka da ta riga ta raina mu? Haruna ya gurfana yana haki. Wane ni in wulaƙanta ka baba, wallahi duk abin da ya faru sharrin zuciya ce. Kenan da saninka aka tafi da jikanya ta yawon kwaraka ko? Haruna ya zaro idanu, yawo baba, a'a wallahi, ni ba mu yi haka da Na'ila ba. Baba Haladu ya dungure shi da ƙafa, sakarai, sokon wofi.
Ai ka zama hoto tun da ka bari mace na juya ka kamar masa cikin tanda. Tun da ya ji an sake shi, ya ɗan ja baya nesa da shi ya amsa, "Ni fa baba, abubuwan da yarinyar nan ke ina aikace wajen karya sihirin da ta yi min, amma babu wani canji." Baba ya dalla mishi harara. "Yanzun na gano babu wani sihiri da ta yi maka, kai ɗin ne dai ka zama sususu. Yanzu na fara sanin ba halina ka gado ba, don ni ko a zamanin ƙuruciyata kowa ya san ni buhun ƙaya nake, ko an cika ni bana dannuwa." Haruna ya ce, "Ka dai manta ne baba, ni ma yanzu na yi sanyi, duk da haka matata ba gagarata ta yi ba. To in gani a ƙasa ko in ɗauki mataki. Ka ga dai yadda na saki Amina ma da take ɗiyar aminina. Ladabi da biyayyarta bai hana na koya mata darasi ba, balle wadda ba ta da mutunci." Haruna ya gyaɗa kai. "Ai baba, sai da ka kira Amina ma na tabbatar da mun tafka kuskure ni da kai." "Wane irin kuskure?" "Sakinta da muka yi mana, wallahi dawowar Ummi cikin gidan nan ya sa na ji ƙaunar uwarta ya dawo min sabo fil a cikin zuciyata." Baba ya ɗaga kai, Haruna, ka faɗi gaskiya, ko ni tsakanin jiya da yau Amina ta taho min, ta tsaya min a ƙohon zuciya." Cikin murna ya ce, "Baba, me zai hana ka tuntuɓi Baba Sani in ji batun kome in haka ne?" Baba Haladu ya ce, "Babu garaje, bari har mu tattauna da uwayenka tukunna." Zancen ɓur in ji tusa. Anya Baba Haladu da ɗansa Haruna ba su samu larurar taɓin hankali ba kuwa? Wataƙila kuma faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala ne, don shi ya halasta sakin aure amma kuma ya ƙi sa. Idan namiji ya yi gangancin sakin matarsa, so da yawa Ubangiji kan jarrabce sa da son wannan matar. To ko jarrabawar ce Haruna ya fara tsunduma a cikinta? Ni dai duk da ban taɓa ganin Aminatu ido, ina cikin mutanen farko da suka taya ta murnar rabuwa da shi. To yanzu da na ji ya fara wani kame-kame, zan duƙufa taya Aminatu addu'ar kar Allah ya jarabce ta da mummunar ƙaddarar komawa gidansu da su. Kamar kullum ya gama cika bakinsa a waje, yana shiga cikin ɗaki ya koma salihi. Ya taras da Ummi na bacci, ya nemi ya ji ƙarin bayani daga bakin Rabi'a na yadda aka yi aka dawo da ita ba tare da Baba Haladu ya fahimci asibiti aka kai ta ba. Ta mishi kallon nan nata ba ragi ba ragowa ta ce, "Ka san ni ba rediyo ba ce da zan yi sanarwa, saboda haka in ka matsu ka ji ka isko Na'ila." Ya bi ta da kallo yana faɗin, "Na kusa yin maganinki," amma a cikin ransa. Gobe idan Allah ya dan na gaji da cin kifin Malam Sabo. Haruna ya tsinkayi maganan ne daga sama. Ko baka ji ba? Ƙwarai na ji, sai dai banda abinki wata matar na neman kifin ma bata samu ba. Zamanin Aminatu, ina ta ga arzikin kifin, kuma baiwar Allah bata taɓa yin ƙorafi ba. Amina ka ce, ni sunana Rabi'a kuma tsakaninmu babu ragowa ko na sisin kwabo, na faɗa maka. Allah ya kai mu goben, shi kenan an kashe rigimar? Shi kanshi mamakin yadda ya koma wani shashasha yake yi kamar Amina ta zare dukkanin wani kuzarinsa ta tafi da shi. Idan ma haka ne zai canza taku. Kifi na ganin ka mai jar koma. Baka ga komi ba Haruna, saboda alhaki kwikwiyo ne.